Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya a dangane da rikicin da ke faruwa tsakanin ƙasar Iran, Amurka da Isra'ila. Yayin da a yanzu za ku ji cewa asirin ƙasar Amurka da Isra'ilan ya tonu a bisa wasu abubuwa. Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka fa a yanzu ya firgice yayin da yake yin maganganu waɗanda suke na ƙarya masu cin karo da juna, sai ya fito ya magana, in an jima ya warware ta. Gaba ɗaya dai an rasa masa katsinke bisa maganganun Donald Trump. Sai ya fito ya kwaɓa waccan magana, ya fito ya kuma kwaɓa wata wadda sai ka samu wato wadda ya fasta ɗazu ko ya magana akan magana ɗazu ya canza ta. A yanzu ana kallon shin wai anya me ke damun shugaban ƙasar Amurka ne Donald Trump akan irin wannan maganganu da akan kira sa a Hausa soki burutsu da yake yi, wanda babu shakka an jiyo shi yana mai da martani ga ƙasashen da basu bashi tallafi ba, wato a cikin matsin lamba har yake yaba wa Isra'ila. Ita kuwa Isra'ila a yanzu tana ganin ta kanta bisa yadda take ƙoƙarin wato ta mamaye Lebanon da kuma wato Gaza, inda a yanzu za ku ji lugudan wuta da aka yi wa sojojin ƙasar Isra'ila bisa wato nasara da suke so samu, amma hakan ya gagare su, inda babu shakka a wannan ƙadami da ake ciki na tsagaita wuta suna nema su canza batunsu. Kamar yadda muka sani dai, ba su da alkawari, in aka yi alkawari da su saɓa shi suke yi. A yanzu Jamhuriyar Musulunci ta san su, Labanan ma ta riga ta gano su. A yanzu dai masu saurare, ba tare da ɓata lokaci ba, sai mu ce ku saurari batutuwan nan da Ali Suwaga ya zo da su domin ku ji wa kunnuwanku abin da ke.
Duk duniya ba su san suwaye ƙasar mamaya ba. Idan duk duniya ba su san suwaye ƙasar mamaya ba, to ya kamata a ce al'ummar Labanan, wato in ce dakarunmu dakarun musulunci na Labanan da kuma dakarunmu dakarun musulunci na Gaza, ko kuma in ce al'ummar Falastin, su san suwaye ƙasar mamaya. Suwaye ƙasar mamaya? Barantana duk wani musulmi ya san suwaye Yahudawa. Su ba a taɓa alkawari da su sun cika ba. To amma ni sai aka yi musu yaren da suke ji. An ce a dakatar da wuta. Dakarun musulunci na Lebanon sun amince za a dakatar da wuta. Ita ma ƙasar mamayar ta amince za a dakatar da wuta. Kun san shirin da aka yi a daidai lokacin da aka tsagaita wuta tsakanin wuta da wuta din? To daidai wannan lokacin ita kuma ƙasar mamaya sai ta sako da sojojinta ta ƙasa wajen yadda za su je su mamaye Bintu Jabal. Ina ne Bintu Jabal? Bintu Jabal nan ne inda ƙasar mamaya ta yi yunkurin mamayewa a daidai lokacin da ake yaƙin kwana 46. Ta yi ƙoƙarin mamayewa, wanda ana kiyasin cewa sojojin ƙasar mamaya sama da 50,000 ne aka turo domin mamaye Bintu Jabal. To ana cikin wannan fafata wutar inda aka zubar da sojojin ƙasar mamaya ba adadi, ba adadi aka zubar, wanda mun kawo muku labarin cewa ma akwai baƙaƙe daga cikin sojojin haya da aka ɗauko. To daidai lokacin da aka tsagaita wutar nan, bayan sun juya sai aka sake turo su ɗaruruwan su. Nan take dakarunmu dakarun musulunci, wato dakarun mai nasara, bayan su ma sun janye daga wannan ƙauyukan da aka ci gaba da fafatawan, a sai ba su janye ba saboda sun san za su dawo, za su dawo, sun san ba masu alƙawari ba ne. Duk sai suka bi suka binne bama-bamai, suka bi lungu da saƙo ta inda ake tunanin za su fito, da inda za su je su mamaye, da inda za su ke tunanin cewa za su je su rushe ko kuma su share gurin. Duk aka ba aka danna bama-bamai. Wato tun jiya da suka fara kutsawa, duk ta inda suka kutsa bama-bamai ne suke tashi. Ƙasar mamaya da kanta ta fito ta tabbatar da cewa ta yi asarar sojojinta 30, ta yi asarar sojojinta 30. Kun san su ba sa mutuwa, sai dai a ce mutum uku sun ji rauni, mutum huɗu sun jikkata, ba a mutuwa. Duk inda ka ji an ce mutum ɗaya ya mutu, to ka rubuta shi akan mutum 50. Idan kai sun ce mutum biyu, to ka rubuta shi akan mutum 100. To yau su da kansu sun tabbatar da cewa a wannan kutsen da suka yi ba buɗe wuta, a wannan kutsen da wannan mamayar da wannan kama wannan garin da kadde ko da an dawo faɗa ya zamto wannan garin yana hannunsu. Su da kansu tabbatar da cewa bama bamai sun tashi har sojojinsu 30 sun mutu a faɗansu. To duk soja ɗaya ka ajiye shi a mutum 50, duk soja ɗaya ka ajiye shi a mutum 50. Su da kansu in kai kiyashi sama da 100 ne suka mutu. Kuma a yanzu haka ba fafata wutan, amma duk inda suka yi yunkura ko kuma suka yi yunkurin shiga abun, sai dai kawai su ji bama suna tashi, ko ba tare da sun ga dakarun mai nasara, suna gefe suna kallon su. A daidai lokacin da kuma ake tunanin cewa komai zai iya kasancewa tsakanin yanzu yanzu nan ko kuma an jima ko kuma yau da daddare, saboda kowane shiri, kowane ɓangare ya ɗauki shiri, kowa yana ƙoƙarin yunkurin, yana ƙoƙarin mai da martani, duk da ba su kai martani ba, amma suna so su yi sumame. Saboda haka ci gaba da addu'a.
Kifi na ganin kan mejar homa. Wannan alkawarin da kuka ci gaba da karyawa a shekarun baya da wannan abubuwan da suka yi ta yi a Gaza na karya alkawari, na cin amana fa, yanzu ba za a taɓa yadda da wannan ba. Idan kuka shiga, to za ku ga shigar. Idan kuma kuka tsaya, to za ku ga tsayawa. Shine kawai. Saboda haka
Duk duniya ba wanda suke bani mamaki kuma suke bani tausayi irin masu bin maganganun Trump. Duk duniya ba wanda suke su da kansu suke mai da kansu makaryata kuma suka rasa madafa. Me ma'anar rasa madafa? To magana ce za ka yi ta yanzu kuma an jima ka warware. Yanzu za ka fito ka ce zan yi kaza, zan yi kaza, in ba ai kaza ba zan yi kaza, kuma an jima ka zo ka ce to ya kamata dai a zo a zauna. Wato dai Trump yanzu shi da kanshi an rasa gaban shi, an rasa gane bayansa. Su kansa mabiyan nasa yanzu suna masa ɗaukan mahaukaci. Jama'a, a rana ɗaya fa kaɗai, a yau kaɗai, Trump sai da ya posting a shafinsa so 36, so 36, kuma duk maganganu ne masu cin karo da juna. Duk maganganu ne wanda idan ka tsaya ka ɗauke su, gani za ka yi kamar zai tashi duniya yau, ko kuma kamar zai cinye Jamhuriyar Musulunci ɗanye, ko kuma kamar zai yi dugu-dugu da ita. Idan ya yi haushin anan, ya yi haushin anan, sai ya koma nan kuma ya zo ce ai, kuma ya sauka anan, ya sauka anan, kuma sai ya koma nan ya yi haushin, ya yi haushin. Yanzu ita su kansu mabiyansa ma, masu sauraron sa ma, sun tabbatar da cewa ya kamata a je a binciki kwakwalwarsa. Wai ko an yana cikakken hankali? Yana da cikakken hankali Trump kuwa? Sannan mi Jamhuriyar Musulunci ita kuma ta koma gefe tana kallon sa. Idan yayi ihun, yayi ihun, sai ta jefa masa guda ɗaya. Ɗaya za ta jefa masa, amma sai yayi posting sama akan a mai da martanin maganar nan ƙwaya ɗaya, sai yayi maganganu sama da ƙwaya 30 ko ƙwaya 40. Ya rasa ina madafa. Idan an ce Trump yanzu saboda zunzurutu rudewa baya iya bacci, ko kuma in ce munafukan ba sa iya bacci, ya rasa ina zai kama, to Trump ne a yanzu. Yanzu gashi nan maganganu kadai na yau kadai sai da ya posting ƙwaya 36, kuma duk maganganu ne masu cin karo da juna. In ba ai kaza ba zan yi kaza, to ai ya kamata ai kaza, ya kamata a zo a zauna. Shi da kadai yayi kidan shi, yayi rawan shi, yayi kidan shi, yayi yaƙin shi, ya zauna meeting ya ce an sasanta. Maganganu dai wanda babu kai babu gindi. To shi yasa muke bin masu bin Western media. Ya kamata ku gane cewa Western media a yanzu ba abin da take kirkira, ba abin da take kirkira in ba ƙarya ba. In dai maganganun Trump ne za a dinga yi kirkira, a dinga watsa shi a Western media, to su kansu sun fara rage ɗauko maganganunsa, sun fara rage bin sa, sun fara dai tsaya a cikin maganganunsa 10 idan yayi dole su ɗauki ƙwaya ɗaya ba, saboda sun tabbatar a yanzu su kansu idan suka biye maganarsa, to za su zama maƙaryati ne, za su zama maƙaryata. To wannan fa shugaban ƙasa, shugaban ƙasa kuma ƙasar da ake ganin cewa ita ce da tafi kowace ƙasa ƙarfi da ƙarfin faɗa a ji da iko a duniya, ita ce kaɗai duk duniya babu kamar ita. Amma a yau ko ba ma wai maƙiyanta ba, masoyan ƙasar ma sun tabbatar da cewa fa akwai matsala a wannan ƙasar, kuma ba komai bace, kawai Iran ce ta girgiza su ne. Sun rasa gane su ta ina za su kama. Abinda ba su taɓa tunani ba ne suka samu ƙasar da suka don ƙofar da ita sama da shekara 40, suna ganin cewa ita ba komai bace, amma a lokaci ɗaya gashi ta zo ta girgiza su. Sun rasa ina za su kama, me za su ce, sun rasa. Kuma da hannunsu a tunaninsu wannan ƙasar a shekara 100 ma ba ta isa ta kai wannan matsayin ba, sai gashi a 'yan lokaci kaɗan ta zo ta haukatar da su. Kuma idan suka yi, to za ta yi. Idan suka taɓa, za ta taɓa ne. Idan kuma suka hau ɗin, za ta hau ne. Amma in surutu ne, za ta koma gefe ta kalla. In wanda ya dace ta mai da martani ne, ta mai da. Wanda bai dace ba kuma, ta koma gefe kawai ta yi dariya. Sun ce dai a je a duba kwakwalwarsa.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan rahoto kenan da muke tafi da shi daga Gabas ta Tsakiya kan halin da ake ciki, kamar yadda ku ji abubuwan da suka wakana. Inda babu shakka dai sai mu ce wannan ƙasa ta Amurka da Isra'ila a kullum asirin su ƙara tonuwa yake bisa irin yadda suke wato mamayarsu da kuma abubuwan da suke shukawa, inda a yanzu dai za mu iya cewa ƙarshen su ya zo. Da irin tasirin da suke da shi a da, a yanzu tasirin nan gushewa yake. Da irin ƙarfin da Amurka take da shi da tsoronta da ake ji a duniya, a yanzu komai ya ragu. Kamar yadda ƙasar nan ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran a yanzu ta tsaya kai da fata wajen tabbatuwar 'yancinta, shekaru 40 da wani abu sun sa ƙasar cikin takunkumi, suna neman hana ta komai. A yanzu kuma ta zamanto jigo da kuma wato mai faɗa a ji a Gabas ta Tsakiya. Abin da ke faruwa a yanzu dai alamu ne da ke nuna cewa tabbas ko sun ƙi ko sun so, ƙasar Iran ta ɗago kuma babu mai iya tare ta. Kamar yadda Bahaushe ce, idan rana ta fito tafin hannu baya iya tare ta. To haka Jamhuriyar Musulunci ta zama a yanzu. To masu saurare, ƙarshen rahoton kenan. Me za ku ce kan haka? Mun gode.